Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Matashiya TV ta ci gaba da baiwa 'yan jarida mata horo akan ɗaukar hoto da bidiyo ƙarƙashin ƙungiyar su ta 'yan jarida mata ta ƙasa NAWOJ reshen jihar Kano. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin magance matsalar tsaro ba da jimawa ba, musamman ma a yankin arewacin Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta labarin da ake yaɗawa cewar babban sufeton 'yan sanda ya bayar da umarni domin harbe duk wani mutum da aka samu ɗauke da makami ba bisa ƙa'ida ba. Yayin da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shugaban ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna a Lahadi 11 ga watan Safar shekarar 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 26 ga watan Yuli na 2026 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da masu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Matashiya TV ta ci gaba da bayar da horo ga 'yan jarida mata a Kano ƙarƙashin ƙungiyar su ta ƙungiyar mata 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Kano NAWOJ. Wannan dai wato an shiga rana ta biyu da aka ci gaba da bayar da horon ga 'yan jarida mata domin samun makama da kuma ƙwarewa akan ɗaukar hoto da bidiyo ta yadda za su dinga wato inganta ayyukansu. Ƙungiyar mata 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Kano ƙarƙashin shugabancin Malama Bahijja Malam Kabara su ne suka nemi domin Matashiya ta basu horo da yadda za su gogar da 'yan jarida mata, musamman ma masu tasowa, kan ɗaukar hoto da bidiyo, ganin yadda aikin jarida ke tafiya da zamani. Matashiya TV dai ta sha alwashin bayar da horo ga matasa domin tafiya daidai da zamani, musamman ma ɓangaren aikin jarida, ɗaukar hoto da bidiyo, tacewa da sauran hanyoyi domin inganta ayyukansu. A gefe guda kuma matasan na da damar aiki da ɓangaren domin dogaro da kansu ta yadda za su dinga samun kuɗaɗen shiga. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta musanta labarin da ake yaɗawa cewar babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Olatunji Rilwan Disu ya bayar da umarni domin harbe duk wani mutum da aka samu ɗauke da makami ba bisa ƙa'ida ba. A wata sanarwa da rundunar, wato mai magana da yawun rundunar CSP Ani Inetu ya fitar, ya yi bayani cewar babban sufeton 'yan sandan bai bayar da umarnin harbe duk wani da aka samu ɗauke da makami ba bisa ƙa'ida ba kai tsaye, sai dai ya yi bayani kan yadda wato wani da ke ɗauke da makami ka iya tunkarar jami'in tsaro wanda ke da makami a hannunsa. A ƙarƙashin dokar 'yan sanda ta 237. Rundunar ta musanta cewar babban sufeton 'yan sandan bai bayar da labarin, wato bai bayar da umarni domin harbe duk wani da aka samu ɗauke da makami ba bisa ƙa'ida ba. Rundunar ta ce wato ta bayyana haka haɗe da faifan bidiyon da babban sufeton 'yan sandan ke jawabi a wajen taron 'yan sanda da aka yi a Makurdi, babban birnin jihar Benue, inda ya yi bayani cewar ya kamata 'yan sanda su dinga amfani da sashen, wato sashe na 237 na dokar 'yan sanda da ta yi bayani akan jami'in ɗan sanda da yake ɗauke da makami kuma ya yi arangama da wani wanda yake ɗauke da makami ba bisa ƙa'ida ba. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da shugaban ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara. An yi garkuwa da Alhaji Nura Abdullahi a sanyin safiyar ranar Asabar. Rahotanni sun ce maharan sun kuma kashe jami'an tsaron shugaban guda huɗu da suka haɗa da 'yan sanda biyu da jami'in sa-kai biyu bayan musayar wuta da aka yi. Wani mazaunin garin Bungudu ya bayyana cewar 'yan bindigan sun shiga garin da yawansu, inda suka nufi gidan shugaban ƙaramar hukumar kai tsaye tare da tafiya da matarsa da 'ya'yansa da kuma mahaifiyarsa. Sai dai jami'an Operation Fansan Yamma sun ce sun garzaya wurin akan lokaci, inda suka yi musayar wuta da 'yan bindigar, lamarin da ya kai ga kuɓutar da iyalan nasa.
Daga bisani jami'an sun ce suna ci gaba da ƙoƙari domin haɗa tawaga mai ƙarfi ta yadda za su kuɓutar da shugaban ƙaramar hukumar. Har zuwa wannan lokaci dai 'yan bindigan da suka yi garkuwa da shi ba su nemi a ba su kuɗin fansa kafin sakinsa ba. Masu kallo da sauraro, labaran ranan kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi. Maza ki nemo man girki na Rayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuna sauraron su ne da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, za ta rufe yin rajistar katin zaɓe ga waɗanda ba su da katin zaɓen ko yin gyara ga waɗanda nasu ya lalace ko aka samu matsala. Hukumar dai ta ƙara wa'adin yin rajistar tun a baya, wanda kuma wa'adin ya cika a yau Lahadi, inda za ta rufe bayan yi wa waɗanda suka yi wato nemi a yi musu rajistar. Sai dai wasu ƙungiyoyin fararen hula da wasu 'yan siyasa sun buƙaci hukumar zaɓen da ta ƙara wa'adin domin baiwa miliyoyin 'yan Najeriya damar yin rajistar. Sai dai har zuwa wannan lokaci hukumar bata ƙara, wato bata sanar da ƙara lokacin domin baiwa 'yan Najeriya damar a karo na biyu ba. Hukumar dai ta fara yin rajistar tun da farko, wanda ta bayar da dama domin yi a yanar gizo da kuma zuwa ƙafa da ƙafa zuwa ofisoshin hukumar na ƙananan hukumomi da kuma manyan hedikwatar hukumar ta jihohi domin yi wa 'yan Najeriya rajista. A karo na biyu, hukumar dai ta ce ta yi wa 'yan Najeriya miliyan 2.9 rajista, wato a karo na uku. Kuma daga ciki akwai mata har ma da masu buƙata ta musamman. A nan kuma wasu shugabannin 'yan Boko Haram sun miƙa wuya ga jami'an soji a jihar Borno. Rundunar wato tsaro, rundunar haɗin, wato rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin dakarun Operation Haɗin Kai sun samu gagarumar nasara, inda wani babban shugaban harkokin kuɗi na ƙungiyar ISWAP ya miƙa wuya. Mai riƙon muƙamin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Kyaftin Mohammed Gwani, shi ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa, inda ya ce wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙarin wato samun 'yan ta'adda da suke miƙa wuya ga sojoji. Ya ce a 'yan kwanakin nan baya-bayan nan kimanin 'yan ta'adda 46 ne tare da iyalansu suka miƙa wuya ga sojoji, abin da ke nuna matsin lamba da ake yi wa sansanin 'yan ta'addan. A cewarsa, matakin da ya ɗauka na ajiye makaman nasa ya biyo bayan hare-haren haɗin gwiwa da aka kai a maɓoyar 'yan ta'adda daban-daban. Kayan da aka samu daga wajensa akwai bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da ƙunshin harsashin bindiga na AK-47, babur guda ɗaya, kuɗi naira 40,000. Rundunar ta ce za ta ci gaba da Yi masa cikakken bincike da tambayoyi domin tattara muhimman bayanan sirri da za su taimaka wajen ci gaba da kai hare-hare kan sauran 'yan ta'adda da ke ci gaba da addabar yankin. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana a wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na